Assalamu alaikum yan uwa, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan video. So
Assalamu alaikum warahmatullah yan uwa, ni sunana Mubarak Musa daga channel ɗin Mubaraki TV.
Wa alaikum warahmatullah. So Titi Abba.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sunana Usman Dahir Digiriti, na kan ɗora videos ne a YouTube channel ina Digital Dex a harshen Hausa.
Assalamu alaikum warahmatullah. Ni sunana Hamza Salisu daga channel ɗin Mubaraki TV.
Assalamu alaikum. Sunana Zunnurai daga YouTube channel mai suna TechGeeks NG.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Abdullah Muhammad Ibrahim daga channel ɗin Mubaraki TV.
Sunana Abdulbasit Musa daga tashar Jakadan Fasaha. Jama'a, barkanku da haɗuwa da ni a tashar Teki Abba. Teki Abba, gare ka.
Game da kala title na wannan video, a cikin wannan video na zo da mutane da yawa daga YouTube channel daban-daban inda za su zaɓi waya da suka fi so ko kuma waya da ta burge su a wannan shekara. Ba tare da ɓata muku lokaci ba, kai sai bari mu je. Amma kamin nan mu je, ina roƙon duk wani wanda bai mana subscribe ba ya yi ƙoƙari ya yi liking kuma ya subscribing, ya yi sharing na bidiyon da yan uwa da abokan arziki. Ba tare da ɓata lokaci ba, bari mu je cikin bidiyon namu kai sai. So ni kaina wayar da ta burge ni ita ne Samsung Galaxy S21 Ultra. Waya ce mai kyau gaske, masu kyamarori sosai. Sannan kuma abu ma da ya fi burge ni akan wannan waya shine kyamara na farko, sannan kuma batir. Akwai 50 times zoom a kai, sabanin kuma wanda ta gabata akwai 108, so an dan samu canji, amma dai kuma wannan in tafi kyau. Sannan akwai batir almost 5000 million power, sannan akwai RAM daga 12 gig zuwa 16 gig duka akan wannan waya. Wannan ita ce waya da ta burge ni. Sannan wayar dai duk da tana da tsada sosai kamar yadda muka sani, zan bar muku kuɗin wannan waya ƙarƙashin wannan bidiyo. Bari mu je kuma mu ji sauran wace waya suka zaba.
Ni wayar da ta fi burge ni a wannan shekarar ita ce Samsung S20 FE, ma'ana Fan Edition. Wannan wayar ta fito ne bayan da aka fito da wayar Samsung S20. Mutane ta burge sosai, shine kamfanin Samsung suka fito da wannan wayar, ga ta kamar yadda kuke kallonta, Samsung S20 FE. Abin da yasa na zaɓi wannan wayar shine tana da abubuwan da irin su Samsung S20 Ultra suke yi da irin Note 20 Ultra suke yi duk a ita kaɗai. Masalan, tana caji da wireless charger, kuma tana yin caji da waya da waya a haɗe. Sannan kyamarar ta ita ma ba abun wasa ba ce. Sai abu mafi muhimmanci shine ɓangaren mu'alij ɗinta, ko kuma na ce processor ɗinta. Processor ɗinta Snapdragon ne 865. Bayan haka kuma irin tana ansar sauri haka irin wannan har na 120 hertz. Da haka wannan waya ce mai matuƙar amfani, ba ta da tsada, duka ba ta fi 250 ba kuɗin Najeriya. Malam Abba, na gode da sani a cikin wannan bidiyon.
So a wayoyin da suke matsakaicin kuɗi da ta fito a shekarar 2021, wayar da ta fi ɗaukan hankali na ko kuma wadda ta fi burge ni ita ce Xiaomi Mi Note 10 Pro. Like, mutane da yawa ba kowa ne ya san kamfanin Xiaomi ba. Kamfani ne da ba su daɗe da zuwa Najeriya ba, amma kuma kasancewa duk wayoyinsu sun daɗe. Me yasa wannan waya ta ja hankali na? Abu biyu kusan duka mutanen da suke kallon review ɗin bidiyon mu na wayoyi suke duba: battery, sannan kamara. So in muka fara da kamara, wannan waya ta zo da 108 megapixel, wanda like wayoyin da suke da wannan megapixel a waya da yawa ba su da yawa ƙwarai da gaske. So wannan ya sa wayar ta bambance kanta musamman a wannan reshi na yanayin wannan kuɗi. Sannan kuma sai ka ɗau batir ɗinta. Batir ɗinta ya kai 5020 milliampere, wanda mostly kamfanonuwa in suka yi batir da ya kai 5000 za su ce ma kwana 2, but ni da kai da muke amfani da waya mun san cewa tabbas za ka yi kwana ɗaya da ita, daga safiya zuwa dare, ka koma gida ka jona caji ba tare da matsala ba. Sai processor ta, wanda ta zo da 700 and Snapdragon 732 8 mm chipset, wanda ƙwarai da gaske wannan zai taimaka wayar ta sauri, kasancewar RAM ɗinta ina tunanin 4 gig ne. So wannan zai taimaka ƙwarai kai amfani da wayar cikin sauri da nishaɗi da nutsuwa. Amma dai kowa da nasa ra'ayin.
Wanda ya fi burge ni a wannan shekara shine Google Pixel 4a. Waya ne wanda Google ne ta yi shi, kuma waya din yana zuwa da clean Android OS, wato Android OS da yake zuwa ba shi da advertisement, ba shi da ko wani software dai daga waje face wanda Google suka sa. Kuma za ka karɓi software update a wannan waya har zuwa shekara 3. Wayan nan kuma yana zuwa ne da 6 GB RAM, kuma yakan zo da storage akalla nake ga daga 128 har zuwa 256, wanda ni a guna is okay. Kuma wannan wayan kyamaran shi shine babban selling point na wannan wayan. Yakan competing da manyan-manyan wayoyi su iPhone 12 Pro, su Samsung Galaxy S21 Ultra, kawai dai banda wannan aspect na ultra zoom ɗin nan da Samsung Galaxy S21 yake da shi. Wayan kuma batirin sa ba za a ce yana da ƙarfi sosai ba, kuma ba za a ce ba shi da ƙarfi ba, yana nan dai average. Dan wannan wayan design nasa da komai dai yana da kyau. Ka tabbata ka yi subscribe a channel na Teki Abba, kuma ka duba channel dina.
Na gode.
Wayar da ta burge ni a shekarar 2021 ita ce wayar da ake cewa Samsung Galaxy A72. Me yasa wannan waya ta burge ni? Wannan waya ta haɗa mana dukkan abin da muke so a kuma abin da muke so. Na san wasu ba su gane magana ta ba. Wayar Samsung Galaxy A72 waya ce da ake yin ta don mutane irin tsaka-tsakiya, ba wai waya ce irin kamar su Samsung Note, Samsung Fold, irin ta masu tsada kamar wadda suke haɗuwa da iPhone ko waye ko waye ba. Sannan ba S ba ce. Amma kuma me, Samsung suna iya bakin ƙoƙarin su su baka duk irin abubuwan da suke manyan wayoyi da farashi ƙarami. Ma'ana waya ce da in ka riƙe ta, ma'ana kowane dan adam zai iya riƙe ta. Ɗaya daga cikin babban abin da ya burge ni a cikin ta, farashin ta na kowa ne, ba wai ta tafi sama sai masu kuɗi ba. Sannan kuma me, abubuwan da take irin wannan wayan da manyan ne suke, tun daga kan kyamarorinta manya masu ɗaukar hotuna kala-kala, sannan kuma da irin cajar da take zuwa da ita, fast charging mai ƙarfi irin wanda sauran suke zuwa da shi, sannan kuma yadda jikinta aka gina shi plastic bash da matsala, duk yadda ake design, duk wanda ya kalle ta a nesa zai ce wannan ya riƙe babbar waya. Design ɗin kyamarorinta da sauran abubuwa. Wannan shi yasa na zaɓe ta, wannan ita ce zaɓe na.
Wayar da ta fi burge ni shine iPhone 12 saboda dalilai guda uku. Dalili na farko shine Apple suna da tsaro a wayarsu. Ma'ana tsaro, duk wanda yake buƙatar tsaro a wayarsa ka a iya hacking ɗinsa ko a ƙwace ma wasu abubuwa bayanai na wayarsa, to gaskiya idan ya riƙe Apple zai ji kwanciyar hankali sosai. Dalili na biyu kuma shine Apple suna da kyamara sosai a wayarsu, wadda kyamarar su kusan consistency ce, ko da yaushe idan ka ɗau hoto ko ka ɗau bidiyo za ka ga ta yi kyau bidiyon ba tare da an sami wani matsala ba. Sai kuma abu na uku na ƙarshe shine idan kana amfani da Apple kamar iPhone misali, idan ya kasance za ka canza daga wata iPhone ɗin zuwa wata, so yana da matuƙar sauƙi. Kana zuwa duk abin da yake wayarka za ka ga kamar photocopy a kai, komai za ka ga ya koma cikin ɗaya wayarka, ba za ka sake rijistar komai ba ko ka sake sa password a social media ɗinka da sauransu, komai za ka ga ya dawo. So wannan shine takaicen dalilin da ya sa na fi son iPhone 12 akan sauran wayoyi. So na gode.
Wayar da ta yi matuƙar burge na tsakiyar wannan shekara ita ce Samsung Galaxy S10. Abubuwan da suka fi burge ni a jikin wannan wayar kusan abu uku ne. Abu na farko shine kuɗinta matsakaici ne, kuɗinta bai yi can sama ba, sannan kuɗinta bai yi ƙasa ba. Sannan abu na gaba, tana da RAM mai ƙarfi, sannan kuma memory ɗinta yana da matuƙar yawa ta yadda zai baka dama kai aikin duk da kake da buƙata. Kyamarar wannan wayar yana da matuƙar ƙarfi domin ko ina iya yin bidiyo da kyamarar wannan wayar. Sannan abu na ƙarshe, wannan wayar designing ɗinta yana da matuƙar kyau, sannan kuma ba ta zama irin ƙatuwa ba ko kuma ba ta zama irin ƴar ƙarama ba. Za ka iya saka ta aljihunka ka tafi duk inda kake so ba tare da ta takura maka ba. Don haka ni wayar da ta burge na tsakiyar shekarar nan ita ce Samsung Galaxy S10. Na gode.
Wayar da tafi burge ni ba kowane waya bace face iPhone 12 Pro Max. Ba komai sa wannan wayan ta burge ni ba sai dan dalilai kamar haka: camera, memory da features kamar Face ID, wireless charging da kuma 5G. Wannan wayar yana da kyamarori guda uku a baya, sannan da selfie camera, sannan duk girman su 12 megapixels, sannan za ka iya shooting video 4K a 60 frames per second. iPhone 12 Pro Max yana da Face ID, wato za ka iya unlocking na wayarka da fuskanka, sannan kuma za ka yi amfani da Face ID for other authentications. Sannan yana da fast wireless charging up to 15 watts. Sannan wayar tana supporting na 5G network. Yanzu haka wayan da nake aiki da ita iPhone XT, amma dai in dai zan canja waya to iPhone 12 Pro Max zan saya.
Zan bar link na kowane channel na duk wani wanda yake cikin wannan video ƙarƙashin wannan video. Mun gode, sai mun sake haɗuwa video na gaba. Sai.